Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 162. Ita kam kawai ta yi tafiyarta, ta kuma tafi da wayar da Lion ɗin ya bata don su yi hotuna da classmate ɗinta da Anaya. Dama sun yi da Anaya shigar Indiya za su yi, ita Anaya ce ma ta tsayar musu da kalar. Haka ma ke buɗe baki yana ganin kyau ɗin da Anaya ta yi kamar wasu tagwaye, kamar ka sace ka gudu. Mark yana zaune a wajen har motar su Arif ta iso, dama sun ce mata za su zo. Asif, Arif da dadanta, Akila da kuma Jihan. Ta sha faɗa wajen Daddy ba kaɗan ba da bata sanya ɗan kwali ba. San bai ga fitowarta daga gida ba da ba zai bari ba. Shi kam Asif ko a jikinsa yana tare da matarsa suna aikin da suka saba, wato zuba wa juna shagwaɓa. Arif abin da ya ayyana a ransa irin a samu ɓacin lokacin Lion ya zo ya ce zai zo wajen nan. Wallahi Rimsha ta shiga uku, mai ƙwatar ta sai Allah. Dan idan bata yi sa'a ba ƙarshen gashin nan nata ya zo. Shi kansa ya yi kishin ganin yadda idanun dubbannin mutane har da iyayen yara manyan mutane suke kanta suna kallon ta, duk inda ta juya kowa ita yake kallo. Allah dai ya sa kada wata ƙaddara ta kawo Lion, dan idan bai tashi jama'an daban ba abu kaɗan ne zai hana, amma tabbas zai tashi ƙwaƙwalwar Rimsha da tunaninta, sai ta yaba wa aya zaƙinta. Ga shi dan iskanci har da wani sa kyawawan jigida masu kyau da ƙyalli suna ɗaukar hankalin mutane a ƙugunta saman kayan. Dama sun ɗaura sarƙa a saman saran, to ita ba ɗaya ba ma ta ɗaura almost guda biyar sirara ta zuba a wajen. Arif dai yana taya ɗan uwansa kishi, ya kasa jurewa sai ya miƙe ya bar wajen don ya kira lambar ta ta fito daga wajen cikin rufin asiri su koma gida. Babu network, wayar ta ƙi shiga. Hotuna take ta ɗauka da Anaya da classmate ɗinta ana ta gabatar da abubuwa. After some minutes ta nemi Anaya a wajen ta rasa. Dan wange-wange ta fara yi bata ganta ba. Wata classmate ɗinsu ne da ke kusa da ita mai suna Aisha ta tambaya ina Anaya. Cikin nuna kulawa ta bata amsan da Mr. Emmanuel ya aiko an kira ta. Dan zaro idanu ta tana mamakin yadda aka yi Anaya ta bar wajen ba tare da ta gaya mata ba. Ko da yake jama'a sun yi yawa, to amma me Mr. Emmanuel zai yi mata, kowa yana tsaka da shagali. Tuna banzan hali irin nasa ne yasa ta sako daga saman step ɗin da sauri ta fito daga cikin hall ɗin. Kai tsaye office ɗinsa ta nufa. Shi kuma Arif yana ta baya wajen motocinsu yana gwada kiran lambar ta. Asif da Daddy tare da su Jahan suna zaune a saman kujerun da aka tanada wa iyaye. Sama a cikinsu babu wanda ya lura da ta bar hall ɗin. Da yake sai zuba hira Asif da Daddy suke kwana biyu ba su haɗu ba. Ko da ta shiga ofis ɗin babu kowa a ciki. Har ta juya za ta fita sai ta kalli takalmar Anayar guda ɗaya a daidai wajen tebur na ciyansa. Da sauri ta ƙarasa wajen tana kallon takalmin. Hakan na nufin kenan tabbas Anaya ta shiga ofis ɗin, to ina take? Ta tambaya tare da ɗagowa tana bin ofis ɗin da kallo. Tana cewa ya taɓa cewa Anayar ta shiga cikin toilet ne yasa ta yi saurin ƙarasawa bakin ƙofar toilet ɗin tana knocking. Kamar jira yake a yi knocking, cikin ƙanƙanin lokaci ya buɗe ƙofar daga ta ciki. Yana buɗewa kuma ya fesa mata wani farar powder a fuska. Nan take ta zube ƙasa sumammiya. Dariya yana faɗan, dama na san dole zaki zo neman Anaya, dan ɗaya ba ta tafiya sai da ɗaya. Shi yasa na zauna zaman jiran zuwanki don na haɗa ku lokaci guda ne abin da nake so. Na san daga yau zaman za mu tafi hutu ba zan samu cikar burina akan ku ba, to dole na yi amfani da damata. Yana surutu yana ƙoƙarin ɗago ta don ya shiga da ita cikin toilet ɗin. Da daɗin ƙamshin perfume ɗin Lion ne da bai taɓa jin irin ta ba ta doki ƙofofin hancinsa, wanda ya sanya shi ɗago kai cikin sauri don ya ga daga ita ina wannan fitinannen ƙamshin ya fito. Yana ɗaga ido suka yi ido huɗu da Lion da ke tsaye a bakin ƙofar shigowa, hannunsa na riƙe da wayarsa, Mark yana tsaye ta bayansa. Shi Lion ya biyo ta ɗaukar ta su wuce ne dan suna da tafiya yau. Shi kuma Mark dama aikinsa ne kula da ita, so ya kalli time ɗin da ta shiga office ɗin. Shine da Lion ya zo ya ce ina take, Mark ya kira ta su tafi. Sai ce tana office na uncle ɗinsu, ba zai iya jira ba. Shine ya fito da kansa don ya ɗauke ta su wuce. Shi kuma Arif ganin Lion ya sa ya shiga tashin hankali, don ko ya san Rimsha ta shiga uku. Ganin idanun Lion ba ƙaramin razana shi yayi ba. Sakin ta yayi tare da watsa a guje ya koma cikin toilet ɗin ya rufe ƙofar tare da murzaki. Wani irin huci Lion yake fitowa tare da furzar da iska mai azababban zafi. Idan ya rantsa idanunsa kawai ganin yadda Mr. Emmanuel ya riƙo hannayenta zai ɗaga ta yake jin zuciyarsa yake kamar za ta faso ƙirjinsa, har wani irin tsoma jikinsa yake tsabar ɓacin rai. Gaba ɗaya gashin jikinsa sun miƙe. Shi kansa Mark da already ya san halinsa amma yau ya razana, dan gaskiya bai taɓa ganin ogan nasa ya irin wannan zuciya ba. Yana zuciya a baya amma baya haka. Ƙofar toilet ɗin ya nufa da wani irin taku na nuna isa. Da sauri Mark ya bi bayansa cikin fushi ya yi wa ƙofar wata mahaukaciyar taku, sai ga ƙofar ta ruguje ta faɗi ƙasa ta cikin toilet ɗin. Sam bai shiga cikin toilet ɗin ba don kyama gaba ɗaya ofis ɗin ya bashi. Ba dan Rimsha ba wallahi ya fi ƙarfin shiga ma irin wannan wajen. Kuma already baya son datti. Shi baya shiri da datti, shi yasa ya ƙi shiga cikin toilet ɗin. Ya san zai yi amai. Ta gefen idanunsa ya kalli Mark. Mark ya gane karatun, ma'ana shi ya shiga ya fito da Mr. Emmanuel. Da sauri ya shiga, ba shiri ya ja burki ganin Anaya kwance cikin bab ɗin wanka babu kaya a jikinta. Wani irin azababban harbawa zuciyarsa ta yi lokaci guda. Dafa kansa da ke barazanar tarwatsewa lokaci guda ya yi. Nan take idanunsa suka yi jajir kamar wuta. Kawar da kallonsa daga kanta ya yi zuwa kan Mr. Emmanuel da ke manne da jikin bango yana zara idanu kamar bera a tarko. Kayanta ya ɗauka ya rufa mata a jikinta kafin ya damƙo wuyar Mr. Emmanuel ɗin ya ja shi zuwa wajen.
Har wani ruwa mai kama da hawaye ne suka kwanto mishi a cikin idanunsa. Tun bayan mutuwar budurwarsa bai sake shiga tashin hankali irin na yau ba. Bai taɓa shiga ɓacin rai irin na yau ba. Har wani irin numfashi yake yi mai kama da shekar kuka. Zuciyarsa na harba da sauri da sauri, ji yake kamar zai zube ƙasa. Ƙafafunsa suna ƙoƙarin kasa ɗaukar sa. Miƙa layin shi yayi tare da ɗan yin gaba kaɗan dan zuciyarsa gab take da tarwatsewa. Da kallo ɗaya layin yayi wa Mark ɗin ya fahimci yau ran Mark ya kai ƙololuwa wajen ɓaci. Yau tsawon shekaru 5 suna tare bai taɓa ganin sa a cikin irin wannan hali ba sai yau. Hakan yasa ya fahimci dole akwai abin da ya gani a cikin toilet ɗin ne da ta jefa shi cikin wannan yanayi. Amma sai ya basar tare da damƙo wuyan Mr. Emmanuel ya ɗaga shi sama tare da shaƙe sa. Wurgi da shi yayi a can gefe guda yana mai jin ƙuna a cikin zuciyarsa. Wani irin ƙarfi Mark ya ji ya zo mishi lokaci guda har haɗa zufa yake. Watsi ya fara da computers da kuma gaba ɗaya takardun da ke office ɗin don tsabar ɓacin rai. Layin kuma yana aikin jibgar Mr. Emmanuel. Sake ɗaga shi yayi wurgi da shi ta gefe guda. Yana yin wurgi da shi Mark ɗin ya tunkare shi gadan-gadan tare da damƙo wuyarsa da rigar jikinsa gaba ɗaya. Ya haɗe ya shaƙo sa tare da yin sama da shi ya sake wurga shi kusa da layin. Kamar ƙwallo haka suka mayar da Mr. Emmanuel a cikin ofis ɗin. Gaba ɗaya sai buga shi suke suna haɗe shi da jikin bango na chairs da ke ofis ɗin da sauransu. Duk wasu takardu, desktop computers da abin da ya rage da ransa komai ya tarwatse. Ko ƙwallo suka samu ba za su buga shi kamar yadda suka buga Mr. Emmanuel ba. Shi kan Mark idan ya tuna yanayin da ya ga Anaya a ciki sai ya ji kamar ya haɗiye zuciya ya mutu. Hakan ya sa ya ji wallahi ko gawan Mr. Emmanuel ba zai iya bari ba. A haukace dai suka yi mishi duka har rai yayi halinsa ba su sani ba. Don kusan dukan sun shaƙi baƙin ciki ne na wuce misali. Sai da suka karya mishi ƙafafu da hannaye. Shi layin ma ya kasa haƙura har sai da ya ɗaga shi sama ya ɓalla mishi baya da jikin wata tebul da ke jikin ofis ɗin. Sannan ne suka rabu da gawarsa. Dukan su biyu an rasa mai ɗaga idanu ya kalli su Rumsha. Wani kishi ne yake cin zuciyarsu. Shi dai layin idan ya lumshe idanu sai kawai ya ga lokacin da Mr. Emmanuel ya kama hannunta. Wannan abin idan ya tuna ji yake kamar ya haɗiye zuciya kawai ya mutu sai ta fi mishi sauƙi. Shi kuma Mark yanayin da ya samu Anaya yake tuna sai ya ji kamar ya sa bindiga ya harbi kansa ko zai huce. Idan suka tuna sai sun sake taka gawar Mr. Emmanuel. Da alama dai sun fita hayyacinsu. Sun jima haka kafin layin ya nufi wajen da take kwance. Jiya ya kamar kawai ya yanke hannun nata da Mr. Emmanuel ya taɓa. Dukawa yayi ya saɓe ta a kafaɗarsa ya nufi waje. Bai san da Anaya a cikin toilet ɗin ba. Ganin ya fita ne ya sa Mark ya nufi cikin toilet ɗin. Da kansa ya mayar mata da kayanta kaf. Wasu zafafan hawaye ne suka fara gangaro mishi. Tabbas ya san cewa Mr. Emmanuel bai yi mata komai ba. Dan da alama ya gama cire mata kayan ne Rumsha ta shigo ta yi musu knocking. Duk da haka zafin ya cire mata kayan ne ya sa shi cikin wannan hali da yake ci. Kallon fuskar nata yayi tunanin powder da ya hura musu din yake yi. Powder ce mai haɗari da suke hana amfani da ita. Goge hawayen fuskarsa yayi tare da ɗaukar ta a saman kafaɗarsa ya bi bayan layin. A cikin motarsa layin ya shimfiɗe ta a gidan baya tare da ba sojojinsa guda biyar da ya zo da su umarnin akan su kama mishi gaba ɗaya malaman da suke cikin school ɗin. Su kuma student ɗin su rufe su a cikin hall ɗin. Cikin girmamawa suka karɓi umarni tare da wucewa. Su Daddy suna tsaka da kallon party ana ta abubuwa kawai ba su ankara ba suka ga diran jibga-jibgan turawan sojojin layin ga su da tsawo da faɗin ƙirji. Farare kamar ka taɓa jini ya zuba sai dai fa fuskokinsu ba alamar imani ko ɗigo. Shi ma Arif a lokacin ya dawo yana cikin hall ɗin ya kasa sukuni don yana ajiye wa Rumsha abin da zai biyo baya. A ɓangaren Mark kuwa shi ma a cikin mota ya kwantar da Anaya sai lokacin layin ya fahimci dalilin da ya sanya Mark ɗin cikin tashin hankali haka. Baya kaɗan lokacin da daɗin Rumsha da daɗin Anaya duk sun zo taron sai dai ba su haɗu ba. Shi dai daɗin Anaya yana ta kallon Rumsha ya kuma ƙudiri niyyar idan suka tashi a taro sai ya kira ta sun yi magana. Duk yadda aka yi wannan 'yar Hussein ɗinsa ce tana kama da mominta da yake tare da ita a gidansa yanzu. Shi daɗin su Rumsha ya ga Hassan ɗin nasa amma dama ya ƙi yarda musu da shi ne Hussein don haka sai bai kula daɗin Anaya ba yayi kamar bai gan shi ba. Anayar kawai yake ta kallo. Ta girma sosai, hotonta da yake da shi lokacin bata wuce 12 years ba yanzu kuma 16 years take da shi. Har cikin ransa yake jin ƙaunar Anayar don kamanninsu ta ɗauko. Irin Jihan ce sak da daɗin Rumsha da daɗin Anaya fa akwai kamanni. Da suke yara ma ba a bambance su sai da suka girma ne kamannin nasu ya ragu. To haka Jihan da Anayar suke kamanni. Ga su dai ba twins ba amma kowa ta ɗauko babanta sai suka zama twins ɗin kawai. Gaba ɗaya malaman makarantar sai da wa'innan jibga-jibgan sojojin da za su tafi da su Russia suka kama su. Dukansu sai da suka sanya su suka zube gwiwoyinsu a ƙasa. Yau dai an yi yaƙi a cikin school ɗin. Ba wanda hankalinsa bai tashi ba. Shi dama Uncle Faisal tun washe garin ranar da ya kira Rumsha a waya ya wuce gadon asibiti. Dan Mark ne ya yi mishi wani ɗan iskan duka bisa umarnin layin. Yanzu ko inda kansa yake ma bai sani ba. To baya school ɗin. Tunda triplets suka ga abin da yake faruwa, tunda suka ga sojojin nan sun san lallai an yi wa layin ba daidai ba. Shi kam Arif ya san komai dan ya bi su wajen. Sai da ya ga sun yi ma Mr. Emmanuel lilis ne ya dawo cikin hall ɗin ya rasa ma me zai ce da su Asif. Tambayar sa Asif yayi akan me aka yi wa layin yasa aka kama malamai gaba ɗaya. Ba ɓoye ɓoye Arif ɗin ya sanar musu abin da yake faruwa. Sosai Daddy ya shiga tashin hankali. A hanzarce har yana haɗe words ya tambayi Arif ɗin amma babu abin da ya samu Rumsha ko ba su yi mata wani abin ba. Babu abin da suka yi mata Arif ɗin ya bashi amsa.
Da mamaki Asif ya tambayi Arif ɗin, to su kuma malaman makarantar mai ruwansu da za a haɗa da su? A kula Arif ɗin ya bashi amsa da cewa akwai ruwansu kam, azzalumai. A ce suna da malami irin wannan mai lalata ɗalibai kuma su ce ba su sani ba. Ai yau ni zan yanke wa shugaban makarantar nan abin da baby ta yanke wa wancan ƙazamin. Jinjina kai Asif ɗin ya yi tare da riƙo hannun Heartbeat ɗinsa suka nufi hanyar fita daga cikin hall ɗin don ya je wajen motar su ya duba ɗan uwansa. Cikin girmamawa sojoji biyu da suka tara bakin hall ɗin suka bashi hanya suna sara mishi. Uncle, mu je wajen su Lion, tsayuwa a nan san bai dace ba. Ya kai ƙarshen magana tare da riƙo hannun Jahan don su nufi waje. Bata ƙwace hannun nata ba don kuwa tana bala'in tsoron sojojin da suka tare ƙofar. Kada ta je ta ƙwace hannunta su hana ta fita. Sai kawai ta bi shi suka nufi wajen. Suna fita ta ƙwace hannunta, shi ma bai wani damu ba. Burinsa su isa ga Lion. Tattara malaman gaba ɗaya sojojin suka yi, sauran students da parents nasu kuma suka rufe su a cikin hall ɗin. Lion yana tsaye yana waya cikin fushi, da alama akan tafiyar tasu yake magana. Za su bi jirgin sama ne zuwa Lagos, daga nan sai su shiga jirgin ruwa. So an gama shirya komai, shi kaɗai ake jira, sai kiransa suke yi a waya, shine suka ƙara ɓata mishi rai yake kwashe musu albarka da kyau. Tsayuwa su Asif duka suka zo suka yi kusa da shi. Akida ta kankama Asif sosai saboda tsananin tsoron Lion, bare ma yadda ta ga fuskansa yau. Ai riƙe mijinta kam ta yi abinta. Dadin Rimsha da Arif kuma sun jingina da jikin motar su. Su tarin suna kallon Lion ɗin. Yafa Jahan kusa da Arif sosai ta tsaya saboda tsoron Lion. Ta san ko daɗin ta bai isa ya yi magana ba. So gara mata Arif ɗin dai duk bala'i. Ta san dai idan ta kama shi shine ta kama Dahir. Ganin yadda Lion yake magana cikin fushi da faɗa-faɗa ne yasa Jahan ta yi mugun tsorata. Daman tsoronsa kamar ta mutu take yi. Yau kuma gashi ya ƙara ɗaurin fuska oba yana faɗa. Sai dai fa duk faɗin da yake yi ƙasa-ƙasa yake yin magana. Bai iya ɗaga murya a magana ba. Bayan ya kammala wayar ne ya juyo gare su. Ganin Daddy a wajen ya sa zuciyarsa ta ƙara hasala ba kaɗan ba. Cikin fushi ya nufo Daddyn. A kausace ya ce da shi dama kenan yana ganin Rimsha ta fita da irin shigar jikinta nan. Ga sarin ma bai gama rufe mata cikinta ba. Wato ya san komai ya zuba mata idanu ko? To tukunna ma me ta je yi ofis ɗin Mr. Emmanuel? Dole yau su karɓi hukunci baki ɗayansu ma. Cikin sauri Arif ya ari bakin Daddy ya ce mishi albasa dan baya son ta sake kwaɓe musu a karo na huɗu. Yana son ya ga suna zaman lafiya. Lion, seriously uncle bai san time ɗin da ta zo school ɗin ba. Mu daga baya muka zo, kuma ka daina tambayar me ya kai ta office ɗin Mr. Emmanuel. Ka san fa uncle ɗinsu ne, to maybe kiran ta yi. Ka dai san sister ba za ta je office ɗinsa haka kawai ba. Sannan kuma hannu ya ɗaga mishi yana faɗin, ba da kai nake magana ba. Dafa kai Arif ɗin yayi yana mamakin wai me yasa Daddyn Rimsha da Lion ba su shiri. Me yasa Lion ya raina Daddy har haka? Me yasa yake mishi haka? Mutum ya ɗauki yaransa guda biyu da Allah ya bashi su kawai a duniya ya ba su auren su, amma Lion baya ɗaga mishi kafa. A gaskiya wannan karon bai ga abin da zai sa ya bari a yi wa Daddy wani hukuncin ba, dan kuwa ba shi da laifi. Bai san Rimsha ta fita haka ba, kuma Lion ɗin ya san hakan. Ya san cewa Daddy ba tarbiyya ta banza ya ba wa yaransa ba, shi mutum ne mai kula. A gaba ɗaya 'yan uwansa ma shine ya fi ba wa 'ya'yansa ilimin addini da kuma tarbiyyar su mai kyau. So ya san tarihin su, ya san komai. Kawai dai rashin jituwa da ba su yi ne shi yasa ya kasa yi mishi adalci da kuma azababban kishin da ya rufe idanun shi. Zai sake magana sojojinsa da malaman makarantar suka iso wajen. Hakan yasa ya danna magana tare da bawa Arif umarni akan zai turo wasu sojojin a wuce mishi da malaman gaba ɗaya gida. Sojojinsa su fara ba su hukunci idan ya hau hanya, ma'ana idan sun shiga ruwa zai waiwaye su don ya ga hukuncin da ya dace da su. So Arif ɗin ya kula da komai, sauri yake yanzu. Shi kuma Daddy ya jira dawowarsa dan ba zai ƙyale shi ba. Umarni ya yi wa su Mark akan su shiga motocinsu su tafi. Okay suka amsa. Cikin girmamawa Mark ya ce yana son ya mayar da Anaya gidansu. Da yake shi ma Lion ɗin yana son Mark ɗin saboda zaman amana da suke, sai ya ce to su shiga mota sai su fara biya ta gidan nasu kafin su wuce airport. Ya san gidan ne, ya sani ya amsa da shi dan jiya ta yi mishi kwatance a waya da ya ce mata zai zo. So sai ya yi amfani da Google Map ya duba sunan unguwar tasu. Ya ji daɗi sosai. Ko da suka je gidan Uncle Shitu da ya dawo daga tafiya yanzu suka samu. Mika mishi Anayar Mark ya yi ba tare da ya yi magana ba suka wuce. Lokacin Ramsha tana sume bata samu damar ganin Uncle Shitu ba. Gashi su mominta ma sun zo jiya dan azumi ya kawo su. Daddyn Anayar ya ce sai dai su zo nan su yi azumi, shine suka zo. Da yake tana cikin motar Lion ne ga kuma bakin glass da motar, sai ba su samu damar ganin ta ba. Da haka suka wuce airport. Suna barin school ɗin sauran sojojinsa shida da ke gida suka yi wa makarantar da mikiya. Dama sojoji 12 ya kawo, da Mark 13 sai gateman nasa 14 kenan. So gateman da Mark ba za a sanya su a lissafi ba, to sojoji 12 ne. To dama gateman ba shi da lafiya, ɗaya daga cikin sojojin ne ya karɓi aikin nasa, wanda shine cikin sojoji biyar da ya tafi da su, Mark ya cike shida. Suna zuwa airport jirgin su ya ɗaga dan an gama shirya komai. Su kuma malaman makarantar sojojin suka tasa su a gaba suka wuce da su. Daddy da su Asif suka shiga cikin motocin suka koma gida. Bayan wasu awanni suka yi landing a garin Lagos. Ba ɓata lokaci suka nufi bakin ruwa. Rimsha bata ɗauki kaya ba, bata ma sanar tafiyar ba. Shi kuma ya shirya duk wani abin da zai buƙata akwai Na kwana 3, sai dai akwati ɗayar ta ce kayan da suka saya jiya ya shirya mata a ciki. Sai ya ɗauki kayanta da ya gani a cikin dressing room ɗinsa duka ya zuba mata a ciki har da uniform ɗinta. Kamar zai shiga bedroom ɗinsa ya kwaso mata wasu, sai kuma ya fasa. Ya ɗauki iya waɗannan da ke bedroom ɗin nasa kaf. Brady na biye da shi a bayansa, ya saba Rimsha a kafaɗa suka shiga dan ƙareren jirgin ruwa. Jirgin ya haɗu ya haɗuwa na wuce misali. Akwai ɗakuna da dama a ciki, kitchen, toilet da duk wani abin buƙata kamar gida. Tsadaddun bed ne a cikin ɗakunan, kowane ɗaki akwai sofa guda ɗaya a cikinta da tebur. Gadon ma akwai abin kallo. Nera ta yi kuka akan jirgin nan. Daga Washington aka turo mishi ita, ya ce baya son nan. His Excellency ya shirya mishi komai. Shi ma fa His Excellency baya son tafiyar, kawai bayan da ya iya da jikan nasa ne. Bedroom ɗinsa komai a cikin tafari ne tas, sai sheƙi yake yi. Duk abubuwan da suke ciki sababbi ne gal a ledansu. Gadon nasa wani irin laushi ne da shi, ga wani dan ƙareren bedsheet fari da ke shimfiɗa a kai, ga wasu kyawawan pillows masu laushi kamar auduga. Tamkar bedroom ɗinsa na gida haka shi ma wannan yake, har da su pool wajen wasanni. Ƙananun mashinan shiga ruwa ko da wata matsala ta taso irin ko jirgin ya fashe da sauransu. Akwai ƙananan jirage da mashinan shiga ruwan don tseratar da rai. Akwai su parachute da sauran kayan shiga cikin ruwan kala-kala. Akwai wuta da injin jirgin ke bawa cikin jirgin kamar wutar NEPA. A taƙaice dai kamar gida hakan jirgin yake. Saman bed ɗinsa ya shimfiɗe, sai tsalle Brady yake yana leƙa ruwa ta glass ɗin da ke cikin ɗakin nasu. Bango guda a gefen dama dafaffen glass ne mai ƙarfin gaske da kana iya ganin cikin ruwan da komai da komai da ke wajen. Toilet Lion ya nufa, wanka ya yi tare da fitowa. Already sun fara tafiya tun da ya shiga cikin jirgin. Sojojinsa kuma sun rarrabu ne a kowane ɓangare na jirgin. Hannunsa na riƙe da manya-manyan jigajigan makamai masu amfani. Komawa ciki yayi sai tashin kamshi yake. Ma kuwa tuni yayi wanka ya shiga kicin don yayi musu girki. Airbox Lion ya ɗauko daga cikin akwatin kayansa, ya nufo saman bed ɗin inda take kwance. A gefenta ya zauna, wayar da ke kankama a hannunta ya fara karɓa ya ajiye a gefe guda. Da ƙyar ya iya zaro wayar daga irin kankame shin da ta yi. Allurar da zai iya karya ƙarfin powder da Mr. Emmanuel ya shaƙa mata ya fara haɗawa. Tana shimfiɗe kamar gawa a saman bed ɗin. Gaba ɗaya ma haushinta yake ji. Wayarsa ya ɗauka ya kira Arif akan ya sa a buɗe student ɗin nan, sannan a jefar da gawar Mr. Emmanuel, kada ma a binne sa, a bawa karnuka shi. Okay, Arif ya amsa da shi. Yana kashe wayar ta fara motsi alamar tana son farkawa. Miƙewa ya kamar zai bar wajen, sai kuma ya koma ya zauna don ya san a haukace za ta farka. Ba zai iya barinta ta je ta afka wani waje ba. Dole dai ya dawo ya zauna kusa da ita yana jiran ta farka. Juyi ta fara yi tana sumbatu kafin ta waro idanunta da suka yi ja kamar 'yar shaye-shaye. Wani irin azababban zufa ne ya fara karyo mata. A tsananin razana ta farka tare da yunƙurawa za ta sauka. Alluran yana sanya ta tana ganin abu da girma, komai da girma yake zuwa mata. Hakan zai sa duk ƙanƙantar abin da ta gani za ta gan shi da girma har ta yi ƙoƙarin kauce mishi don a tunaninta babba ne. A haka za ta iya faɗawa wani wajen. Tana ƙoƙarin sauka daga gadon ya riƙo ta. Wani irin wahalallen kuka ta sake mishi, tana sauke numfashi da sauri tana ƙoƙarin ƙwace kanta. Nan take wasu zufa suka fara tsatsafo mata daga gefe da gefen kunne. Yanayin yadda take kukan gwanin ban tausayi. Bashir ya jawo ta jikinsa don kwata-kwata bata cikin hayyacinta. Rungume ta yi sosai tana kukan ƙasa-ƙasa mara sauti. Sun ɗan jima haka kafin ƙarfin alluran ya fara yin ƙasa, har lokacin bata daina wannan wahalallen kukan ba. Brandy kuwa tuni ya nufi waje, can wajen Mark ya je don ya bashi abinci yana jin yunwa. Lokaci guda ta yi shiru, kukan ya ɗauke ɗif. Ta kwanta shiru a saman ƙirjinsa, idanunta a buɗe kamar mai tunanin wani abu. Can ƙasan maƙoshinsa ya furta, "Misha." Dago idanu ta yi tare da sauke sa kan kyakkyawar fuskarsa. Hawayen da suka cika mata idanu ne suka fara zuba a saman fuskanta. Sai lokacin ta samu damar furta, "Ina Anaye take? Da Allah ya ka taimake ta. Kada ka bari Mr. Emmanuel ya yi mata komai." Tana magana tana shaƙewa saboda kuka. Hannu ya kai saman fuskar nata ya ɗago haɓarta da kyau suna fuskantar juna. Tana gida kuma bai yi mata komai ba. Ya bata amsa a taƙaice. Cak ta tsaya da kukan nata tare da zaro ido waje jawo tana kallon wuyarsa. Can kuma komai ta tuna sai ta yunƙura za ta tashi. Rike ta yi yana faɗin, "Me ya kai ki ofis ɗinsa?" Ya yi maganar murya a ɗan kausashe. Lafiya ta yi a ƙirjinsa tun da ya hana ta sauka. Murya a dashe ta fara bashi labari tun lokacin da ta dawo school ɗin da abin da ya shiga tsakaninsu da kuma abin da Maka ya yi mishi. Da ƙarshe ta rufe da labarin abin da ya faru yau da ta je ofis ɗin tana neman Anaya. Iya ɓacin rai ya ji ɓacin rai. Sai ya ga kamar ma ai bai yi wa Mr. Emmanuel hukuncin da ta dace ba. Fin haka ya kamata su yi mishi. Ciza lallausan leɓɓansa na ƙasa yana shafa kansa. "Me yasa kika yi irin wannan dressing ɗin kika je school?" Shiru ta ɗanyi tana wasa da watarin rigan jikinsa. "Ba za ki bani amsa ba sai na hukunta ki?" Cikin natsuwa ta gaya mishi dama sun ce za su yi dressing ɗin ne ita da Anaya, shine yasa suka yi, amma ta tuba ba za ta sake ba. Can ƙasa ƙasa ya furta, "Without her tie?" Shiru ta yi bata bashi amsa ba. Ita da kanta ta san ta yi kuskure. Ta rasa me ya shiga kanta da har ta fito ba ɗan kwali. Zama hannunta daga saman boturan nasa ta yi zuwa saman cikinta da ke murɗa mata kamar mai jin yunwa. Dan dafa cikinta ta yi tana juya kai.
Zuba mata ido yana kallon ta kamar ya mare ta yake ji, dan ya ji haushi ba kaɗan ba. Sai dai fa ya san idan ya mare ta, idan ta sume mishi sai ta fi sati bata tashi ba. Hakan yasa ya danne. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ya Saif, ina jin yunwa." To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa.